Barkanmu da zuwa Maths for You Channel TV. Ok, so kamar yadda jarabawar mu ta nuna a makaranta, mun yi ƙoƙarin mu ga mun ba da question na mock exams, amma abin mamaki sai ka ga an ce mutum ya yi amfani. Mun koyar da system of linear equations. A system of linear equation ɗin nan, a kamar simultaneous equation. Wannan simultaneous equation ɗin mun koyar da shi, wanda muka ce akwai method da ake solving ɗinsa, kamar a elimination method. Wannan hanyar ta elimination mun koyar da yadda ake yin ta, mun koyar da yadda ake substitution method, mun koyar da wannan shi ma. Sannan mun koyar da wata sabuwar hanya mai suna using matrix, shine muke ce mishi tura Cramer's rules. To abun mamaki, mun koyar da graphical solution. Wayannan su ne hanyoyin da muka ƙoƙarin mu nuna yadda ake solving ɗin system of linear equation. To amma abun mamaki, an ba mutane simple question to answer, amma ok, to kamar misali mun za mu amfani wannan, muka tambaya muka ce example, sai aka ce use Cramer's rules to solve. Sai aka ce kai amfani da Cramer's rule to solve. Sai aka baka misali a 4x minus 2y is equals to 5. Sai aka kuma cewa 2y minus 3x, sorry, 2x minus 3y is equals to 7. Mun ba da misali kamar wannan, aka ce kai amfani da Cramer's rule kai solving ɗinsa. So abin fa da muke magana akan Cramer's, shi Cramer's rule, abin da ake so ka gane, kaga mun nuna da ake nemo determinant, sannan mun nuna da ake nemo x is equals to dx over d naught. Mun nuna da ake nemo y, y is equals to dy by d naught. To wai shi wannan ɗin d naught ɗin shine fa aka baka equation kamar haka. In aka ce if you have x minus 2y is equals to 5, kana da 2y minus 3, 2x minus 3y is equals to 7. To shi wannan d naught ɗin shine ka zo ka ɗauki coefficient of the unknown. Wayannan coefficient ɗin na x da y shi za ka saka, shine d naught. Shine d naught. Ma'ana sai ka ƙoƙarin ka samo yadda ake nemo wannan. Za ka zo ka ce 4 times 3 ne, kaga za mu samu minus 12. To sai kuma mu zo mu ce 4 2 times 2, kaga za mu ce 4 kenan. To akwai hidden minus, za mu ce minus into minus 4 kenan. Ko kun ga za mu sami equals to minus 12 plus 4. Minus 12 plus 4 mun haɗa za ta ba mu, za mu samu equals to minus 8. Za mu samu minus 8. To wannan shine d naught. Yadda ake shi kuma a nemo, yadda ake nemo shi kuma wannan dx, sai a zo a cire wayannan coefficient of x. Wannan ake cirewa. Idan muka gani muna da dx is equals to, gani, sai mu ci wannan coefficient of x ɗin, za mu ɗauko wannan mu cire wannan mu sa. Ga muna da 5, muna da 7, sannan ragowar nan muna da minus 2 da kuma minus 3. Shi da bai da za a yi kawai sai mu ce 5 times 3, kaga mu samu minus 15. 5 times 3 minus 15. To nan ma muna da minus into 4, 7 times 2, kaga muna da minus 14. So this is equals to minus 15.
Minus times minus plus 14 ke. In mun haɗa za mu samu minus 1. We have only minus 1 abin da muke da shi. Kaga kamar da formula ta nuna, x is equals to dx over d naught. Me dx ɗin mu? Gashi minus 1. D naught ɗin mu kuma gashi minus 8. Kaga this is equals to 1 over 8 kenan. Kun ga our x is 1 over 8. Shi ne abin da muka yi a nan. Sannan shi ma za mu nemo dy. Kaga dy is equals to sai mu haka. Shi kuma za mu dawo da coefficient of x kamar yadda yake a nan. Sai mu ɗauko 2, amma coefficient of y za mu cire mu zuba wa'annan. Muna da 5 da kuma 7. Kaga in muka yi haka za mu samu 5 times 7, to sorry, 4 times 7. In muka ce 4 times 7 za mu samu 28. Sannan minus 2 times 5, 10 kenan. In muka kwashe 10 out of this, muna da 18. Mun ga therefore sai mu ce y is equals to dy over d naught. Our dy is 18. Our d naught is minus 8. Sai mu zo mu ce, for example, mun san 2 can go here, 2 za ta shiga nan gurin, 9, 2 za ta shiga nan gurin. Kaga this is equals to minus 9 over 4. Shikenan fa, abin da aka yi tambaya shine kaɗai akan shi wannan Cramer's rule. Idan ku duba, abin ba wani wahala ba ne. Mun koyar da shi ma a matrix, kowa ya gani, amma saboda ruɗewa an wayannan ya abu nan. To, so thank you for watching. Sai mu ga question na biyu kamar yadda aka tsara. Thank you for watching.